لا يحصى له عدد، يحيط به الأقلام والمدد. حمدا لربي كثيرا دائما أبدا، في السر والجهر في الدارين مسترد، ملء السماوات والأرضين أجمعها وملء ما شاء بعد الواحد الصمد. ثم الصلاة على خير الأنام رسول الله مع صحب به سعد، أزكى صلاة مع التسليم دائمة ما إلها أبدا حد ولا أمد. وما أبرئ نفسي من لوازمها، وأحمد الله منه العون والرشد، والله أسأل منه رحمة وهدى فضلا، وما لي إلا الله مستند. Shugabannin al'umma da muka taru a wannan wuri, jagororin wannan ƙasa da wannan jiha, ɓangaren mulki da ɓangaren da'awa, al'umma musulmi maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Taken da aka zaɓa ma wannan taro na ƙungiyar mata masu da'awa a wannan shekara aya ce ta Alƙur'ani, wadda ta zo a Suratun Nisa aya ta 79, inda maɗaukakin sarki yake cewa: ma asabaka min hasanatin fa min Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Abin da ya same ka na jin daɗi, na ni'ima, na farin ciki daga Allah ne. Amma wanda ya same ka na damuwa ko na wahala ko na rashin jin daɗi, to daga aikin kanka ne, daga kanka ne kai, fa min nafsika, daga wurinka ne. Wannan aya tana tabbatar da wata ƙa'ida ne mai muhimmanci a shari'a, ita ce cewa duk abin da yake faruwa gare mu na wahalhalu da bala'o'i da musibbu yana da alaƙa ta kai tsaye da abin da muka aikata na saba ma Allah da keta dokokinsa. Akwai wasu ayoyin a cikin Alƙur'ani da dama masu ɗauke da wannan ma'ana, kamar ayar Suratu Shura, aya ta 48, wadda Allah ke cewa: in tusibhum sayyi'atun bima qaddamat aydihim. Ayar Suratul Rum ta 36: wa in tusibhum sayyi'atun bima qaddamat aydihim. Suratul An'am aya ta 6: fa ahlaknahum bi dhunubihim. Can Allah ya ce abin da ya same su dalilin ayyukan kansu, nan ko sai ce mun halaka karnuka daban-daban, sai ya ce me? Fa ahlaknahum bi dhunubihim, mun halaka saboda zunubansu. Haka Suratul Ghafir Allah ta lake ce fa akhadhahum Allahu bi dhunubihim. Al'ummomi da yawa Allah ya riƙe su saboda zunubansu. A lokacin da Allah ta'ala ke magana yaƙin Badar da matsalar da musulmi suka samu ta ci baya, yana magana darussan wannan yaƙi a Suratu Ali Imran, sai Allah ta'ala ce: wa awalam ma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum. Matsalar da kuka samu, an kashe musulmi 70, ai a bara ku kun kashe 70, kun kama 70, bana an kashe muku 70, to me kuke tambaya? Sai Allah ce: qul huwa min indi anfusikum, laifin ku ne. Saba ma umarnin manzo Allah da kuka yi shi ya jawo Allah ya bari aka kashe ku, duk da ku ne manyan waliyan Allah da suka fi kowa daraja a duniya a wannan lokaci. Ayoyin suna da yawa, idan fefar ta zo ga hannunku za ku ga wasu daga cikinsu. Saboda haka wannan yana cikin abin da ke tabbatar mana da adalcin Ubangiji ga bayansa. Kamar dai faɗa wurare da yawa cewa shi ba baya zalunci, duk abin da ya daidai ne, duk abin da ya babu zalunci, babu kuskure a ciki. Inna Allah la yazlimu misqala dharra, inna Allah la yazlimu an-nasa shay'an wa la yazlimu rabbuka ahada, zalika bima qaddamat aydikum wa anna Allah laysa bizallamin lil abid. Haka duk abin da ka gani na alheri, taimakon Allah ne a gare ka. Abin da ka gani ba daidai ba, to akwai laifinka a ciki. Man amila salihan fali nafsihi wa man asa'a fa alaiha wa ma rabbuka bizallamin lil abid.
Idan ka bibiyi ayoyi masu yawa a cikin Alƙur'ani da ke tabbatar da wannan, za ka fahimci cewa ƙa'ida ce da ba ta canzawa. Duk abin da yake samun mutane na musibbu da wahalhalu, to sakamakon abin da suke aikatawa ne. Ƙari akan haka, za mu ga Alƙur'ani yana tabbatar mana da cewa duk wanda ya alkhairi zai ga alkhairi, haka wanda ya sharri zai ga sharri. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Wannan duka makasudin sa shine mumini ya koma ga Allah a duk halin da ya samu kansa, ya riƙa yi wa kansa hisabi, yana sara yana dubin bakin gatari. Tare da haka, mu riƙa gode ma Allah cewa ba fa dukkan laifukan da muke yi ne Allah yake kama mu da su ba, kaɗan ne cikin abin da muke yi, amma fa laifukan su ne sababi. Babu mai musun cewa zunubi yana ja musiba. In ba haka ba, me fitar da Annabi Adam daga cikin aljanna? Me ya halaka mutanen Annabi Nuhu da ruwan dufanu? Me ya halaka mutanen Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam? Me yasa aka saukar da tsawa mai tsanani da girgiza kan Adawa? Me yasa aka firgita Samudawa aka halaka su? Me yasa aka rufta mutanen Annabi Lut a alƙaryar su? Me yasa aka halaka mutanen Annabi Shu'aib? Me yasa aka nutsar da Fir'auna da jama'arsa a cikin duka wannan? Saboda dalili ne na saba ma Allah. A yau ƙasashe da yawa suna haɗuwa da musibu da bala'o'i iri, wasu ƙasashen na musulmi, wasu ba na musulmi ba. Akwai inda zaka ji girgizar ƙasa, wani wuri ambaliyar ruwa, har da tsunami da iska mai ƙarfi wadda ke halaka ɗanye da busasshe. Akwai yaɗuwar curutoci da annoba iri-iri, kamar wannan da Amira ta gama magana ta COVID-19. In an gamu da irin wannan matsala, an gamu da wannan ta ƙare, sai kuma a shiga wata. Kullum ga yaƙe-yaƙe nan tsakanin al'ummomi, tsakanin ƙabilu, tsakanin garuruwa, tsakanin ƙasashe. To duk waɗannan abubuwa, wanda ba musulmi ba yana iya fassara su da abin da ya gani a zahiri da idonsa, sai ya ɗauka kamar Allah baya da hannu cikin abin da yake faruwa gaba ɗaya. Amma a wajen musulmi, waɗannan abubuwa suna da alaƙa ta kai tsaye da nisanta Ubangiji da mutane suke yi da zurfafa wajen saɓonsa. Wannan a fili yake muka ji inda Allah ɗauke sarki yake cewa wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Duk wanda ya kau da kai daga ambatona, inji Allah, wanda ya rabu da dokata, ya daina bin umarnina, ya shiga hanyar saba min, fa inna lahu ma'ishatan danka, zai shiga rayuwa ta wahala da kunci. Wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma, kuma mu tada shi alkiyama a matsayin makaho. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Yace Ubangiji, ya aka yi duniya ina gani, a nan ka tada ni makaho? Allah ya ce kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Haka kai mana a duniya, muka kawo ayoyin muka ka makance, ka ki ganin su. Don haka mun saka maka daidai abin da kai. Shehun Malami Ibn al-Qayyim rahimahullah a cikin Madarijus Salikin yana cewa duk wata cuta ko sharri ko bala'i ko annoba da ta yaɗu a bayan ƙasa, ko duk wani abin da ya sami mutum na rashin jin daɗi a duniya ko ma a lahira, to bisa haƙiƙa ne babban dalilinsa shine saba mu umarnin Allah da ke ta dokokinsa. Yace kuma ayyukan ɗa'a na lada da ayyukan laifi na zunubi duk suna da tasiri ga zuciyar mutum, suna da tasiri ga gangar jikinsa, suna da tasiri ga dukiyarsa, suna da tasiri ga yanayinsa. Yace mai hankali duk yana iya gane wannan musulmi ne ko ba musulmi ba, kamar da Allah ta'ala ke cewa zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Matsaloli sun bayyana akan tudu da cikin teku saboda abin da mutane suka aikata. Ka duba duk wata ƙasa wadda bala'i ya cimma, ka gani wani irin fasadi ne da kangara da zalunci babu a cikinta. Waɗanne irin abubuwa ne ake cikinta wanda suke fusata Allah? Banda kafirci misali da shirka, za ka taras irin wannan ƙasashen akwai nau'o'in abin da Allah ke ki, kamar zina, maɗigo da luwaɗi da bayyana tsiraicin mata, caca, shan giya, cin naman alade, cin riba, Yaɗuwar shaye-shaye, bayyana ƙarya da yaudara da cin hanci da algussu da barin dokokin Allah a hukunci da tsare-tsare. Idan kuma manyan ƙasashe ne, za ka tarar da sun danne haƙƙoƙin wasu ƙasashe na ƙasa da su, suna zaluntar su, suna tatsa arzikinsu, suna haifar da hargitsi da fitinu, suna ɗaukar nauyin tashin hankula a cikinsu. To yaya za a yi Allah ya ƙyale su? Amma kana rabbuka muhlikal qura hatta yab'asa fi ummiha rasulan yatlu alaihim ayatina wama kunna muhlikil qura illa wa ahliha zalimun. Allah ce duk alƙarya da kaga mun halaka, to in ka duba zaka isko mutanen ta azzalumai ne. Waɗannan ayoyin da muka jero da yawa da waɗanda mun bar su a fefa za ku gansu ba mu karanta ba, suna bayyana mana cewa ba dukkan zunubanmu ne Allah yake kama su mu da su. A kaɗan ne cikin zunubanmu, kaɗan ne cikin laifinmu, kaɗan ne cikin zaluncinmu. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kaseer. Duk musibar da ta cin maku ayyukan hannuwanku ne, kuma fa Allah ya yafe da yawa, kaɗan da ya kama ku da su. Kenan duk musiba in ta auku, babba ce ko ƙarama, abu na farko ana son mumini ya fara zargin kansa ne, ya yi gaggawar tuba da koma ma Allah. Wannan shine ma'ana abin da Sayyidina Ali ke cewa ma nazala bala'un illa bi dhanbin wa ma rufi'a bala'un illa bi tauba. Ba a taɓa saukar da bala'i ba sai saboda zunubi, ba a taɓa ɗauke bala'i ba sai idan an tuba. Wannan yasa annabawa a kullum kiransu shine mutane su yi ta istighfari, mutane su yi ta tuba. A suratu Hud Allah ya ce ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ka gaya musu, wa an astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'kum mata'an hasanan ila ajalin musamma wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla. Annabi Muhammad, ka ce mu mutane su yi istighfari, su roƙi gafar ubangijinsu, su yi tuba zuwa gare shi. Allah zai jiyar da su daɗi mai kyau zuwa wani lokaci da Allah ya tsara. Kuma duk mai daraja Allah ya ba shi darajarsa. Annabi Nuhu ya gaya mutanensa ya ce faƙultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Na gaya ma mutane na ce ku roƙi gafar Ubangiji domin shi mai yawan gafara ne. Yursilis sama'a alaikum midrara. In ya gafarta muku zai sako muku ruwan sama ya ta kwarara. Wa yumdidkum bi amwal, zai ba ku kuɗi ya inganta tattalin arziki. Wa banin, zai ba ku ƴaƴa waɗanda suke farin cikin rayuwarku. Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Allah zai ba ku gonaki, ya ba ku koramu, ya ba ku ni'imar duniya. Ashe jin daɗin duniya ba yana samuwa idan an samu yarda da gafara ta Allah. Haka Annabi Nuhu ya ga mutanensa, wa ya qalu astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursilis samaa alaykum midraran wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallaw mujrimin. Alqur'ani a wurare da yawa yana kwadaitarwa game da istighfari, ba sai mun karanta ayoyin ba, za ku same su a takarda idan ƙungiya ta raba muku. Tare da haka ana son mumini ya yarda duk abin da yake faruwa yana faruwa ne da umarnin Allah da kaddararsa. Idan ni'ima ta sauka, kaddarar Allah ce. Idan musiba ta sauka, ita ma kaddarar Allah ce. Allah ta'ala yana cewa wa in tusibhum hasanatun yaqulu hadhihi min indillah. Idan aka samu ruwan sama, in aka ji daɗi, sai kafirai su ce wannan daga Allah ne. Wa in tusibhum sayyi'atun yaqulu hadhihi min indik. In an samu matsala, an samu bala'i da fari da annoba, sai su ce Muhammadu ne ya kawo. Allah ce kul kullum min indillah, kace duk daga wurin Allah ne. To kaga sai ka haɗa wannan ayar da ayar da ita ce theme, ita ce take na wannan taron na yau. Na Allah ce kul kullun min indillah, da alheri da sharri duka daga wurin Allah ne. A wannan ayar kuma ta suratul Nisa suna tare, sai Allah ce ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. In jin daɗi ya zo, falalar Allah ne. Idan musiba ta zo, laifinka ne. A'a, nan Allah ya ce duka daga Allah ne, nan kuma Allah ya raba ya ce wannan na Allah ne, wannan naka ne. To me yake nufi? Sai ka koma ga wacce aya ta suratul Shura, wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum yafu an kathir. Kenan alkhairin da Allah ke ba mu da nemomin da yake ba mu falalarsa ce da.
Domin shi ya halicce mu, da bai so ba da bai ba mu ba. Amma kuma baya saukan mana sharri, baya saukan mana musiba, baya saukan mana wahala, sai don ya ɗanɗana mana sashen abin da muka aikata. Amma dai dukansu daga nufin Allah ne, wa ma zalamahumullah walakin kanu anfusahum yazlimun. To wani zai yi tambaya, idan haka ne, me yasa kafirai sukan fi musulmi jin daɗi a wani lokaci? Amsa akan wannan ita ce, musulmi da kafiri kowa Allah ya so yana bashi ni'imar duniya, domin duniya ba komai bace a wurin Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa da duniya ta kai darajar fiffikin sauro a wurin Allah, da ko ruwan sha ba zai iya makafiri ba. To kaga kenan a duniya wanda bai riko da sababi, musulmi ne ko kafiri, zai samu ni'ima. An samar da kyakkyawan tsari, an tsayar da doka, an koya ma mutane kishin ƙasa, to me zai hana su zauna lafiya? Dole su zauna lafiya, saboda su yi riko da sababi. Ko kuma kuna sallah, kuna hajji, kuna azumi, kuna da'awa, amma kuna algusu, kuna cuta, kuna zalunci, kuna sharri, ba ku da da'a, ba ku bin doka, ba za ku zauna lafiya ba. Abu na biyu shine amsa ga tambayar wanda ke cewa to ya aka yi wasu ƙasashen kafirai sun fi ƙasashen musulmi ni'ima da jin daɗi. Amsa ta biyu ita ce, kafirai fa suna shanye daɗin su ne a nan duniya gaba ɗaya. Kamar yadda Allah ta'ala ke cewa, wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nari adhhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha falyawma tujzauna 'adhab al-huni bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighayri al-haqq wa bima kuntum tafsukun. A suratul Ahqaf aya ta 20. Ranar da za a gitta kafirai ga wuta, ana ce musu kun shanye daɗin ku gaba ɗaya a duniya, kun gama jin daɗi a duniya, a yau ba ku da komai banda sakamakon azabar wulaƙanci saboda girman kan da kuka riƙa yi a duniya da kuma fasikancin da kuke yi. Wannan shi ke fassara mana magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake a hadisin Imam Muslim da Ahmad da Tirmidhi cewa ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Duniya kurkukun mumini ce, amma aljannar kafiri ce. Wani bai hude bai fahimci wannan karatun ba, talaka ne, dattijo, musaki, yana bara a ƙasar Masar. A zamanin Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah mai Fathul Bari, shi kuma lokaci yana alƙalin alƙali, alƙalin alƙalai maukibi gare shi. In ka cire sarki da waziri, ba wanda yake da hashiya, ba wanda yake da fadawa irin alƙalin alƙali. Don haka yana tafi cikin al'ummar, wato barori da dogarawa da jama'a, yana cikin haiba. Sai bai hudun nan ya tare shi, ya ce ni ko ina so ka fassara mini wata maganar annabinku cewa duniya kurkukun mumini ce, aljannar kafiri ce. Ya ce yanzu kai a haka kurkuku kake ciki, ni yanzu aljanna nake ciki? Ibnu Hajar ya ce ƙwarai da gaske, ai abin da ake nufi, ni daɗin da ke jira na a lahira in an kwatanta shi da halin da nake ciki, kamar ina kurkuku ne yanzu. Kai kuma azabar da ke jiran ka a lahira saboda kafirci, in an kwatanta ta da halin da kake ciki yanzu fa aljanna ne kake ciki. An fahimci bayanin ai. Kenan mumini yana cikin kurkuku a nan duniya saboda me? Yana da wasu ƙa'idodi, yana da wasu damammaki da aka hana shi ci. Yanzu misali, duk daɗin baccin asuba dole ka tashi ka tafi masallaci, kaga an takura ka. Lokacin aikin hajji, duk yadda kake son hutu, dole sai ka yi tattaki, ka yi ta yawo, ka yi ta wahala. Kana son kuɗin ka, kai ne mai abinka, halaliyar ka ne, baka bi mugunyar hanya ba, amma duk ƙarshen shekara Allah ce ka sa 40 ka ɗau guda ka ba bayan Allah. Ashe a nan mumini an takura shi, a yayin da shi kafiri abin da ya ga dama yake. Zaka shi cikin aljanna sai yake a nan, in ya ta lahira kuma zai dandana kodarsa. Ya ku al'ummar musulmi, matsalar zunubi ita ce ba lalle ne ta shafi wanda shi kai shi kaɗai yake yi ba, a tana iya gani kowa da kowa. Faruwar zunubi a bayan ƙasa yakan iya jawo fushin Allah, ko da ba dukkan mutane suke yi ba. Yakan iya saukar da musibu ko da akwai mutanen kirki a cikinmu.
Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lokacin da ya ba da labari Yajuj wa Majuj, sai na Zainab bintu Jahash ta tambaye shi, mai ɗakin sa, ta ce anahliku wa fina salihun? Zai yi Allah ya halaka mu alhali akwai na kirki a cikin mu? Qala na'am idza kasura al-khabath. Manzo ce ƙwarai kuwa za a halaka mu in ya zan datti ya yawa a cikin mu. Ibn Taymiyyah yake cewa Alqur'ani a wurare da yawa yana tabbatar da cewa Allah bai taɓa halaka kowa ba sai saboda zunubi. Akwai hadisi kudusi da Allah yake cewa inna ma hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha faman wajada khairan falyahmadillah waman wajada ghayra dhalik fala yalumanna illa nafsa. Duk abin da kuka gani ayyukan ku da nake kirge muku, sannan kuma zan cika muku abin ku. Wanda ya ji daɗi ya gode ma Allah, wanda ya ga saɓanin haka kada ya zargi kowa sai kansa. Akwai wani hadisi da ya isa shi kadai ayi muhadara a kansa, haka ba zan fassara shi ba, ba zan sharhinsa ba, zan kawo shi kai gundarinsa yadda yake domin mu alakanta shi da wannan karatu da muke. Hadisi Ibn Umar ne da yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fuskanto mu, ya ce ya ku muhajirai, akwai ɗabi'u guda biyar idan suka sauka a kanku, wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, amma fa ku ɗin nan ina roƙon Allah tsari kada ku cimma wannan musulmi. Yace lam tazhar al-fahishatu fi qaumin qat hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun madat fi aslahihim alladhina madaw qablahum. Ba za a taɓa samun al'ummar da za ta bayyana alfasha har ana yi a fili ba, har ana sa a tashoshi, har ana yawo da su a wayoyi, har ana bayyanawa a tituna da kasuwanni, sai Allah ya saukan musu da annoba da curutocin da a kakanninsu da iyayensu babu su. Yace ba al'umma ba za ta tauye mudu da ma'auni ba. Mudu da ma'auni ba sai ana nufin da masu awon yadi ko awon gero ba. Kowane aiki duniya yana da mudu da ma'auni, duk da rikodin ɗin da ne ko da ake. Kai duk da sallah da liman ke jagoranci tana da mudu da ma'auni. Ba mu sha ganin liman in ya kabbarta sallah ka ji shi alhamdulillahi rabbil alamin, kana ƙirga kana rubutawa. Amma in ya zo raka ta uku, kafin ka ce iyyaka na'budu ya yi ruku'i, ya tauye ma'auni. Kowa na tauye ma'auni ga aikinsa. Manzo Allah ya ce ba za a tauye ma'auni ba illa ukhidhu bis-sinina wa shiddati al-mu'nati wa jawri as-sultani alayhim. Sai Allah ya riƙe su da shekarun fatara, sai ya sauka da talauci da wahalar abinci, kuɗi su lalace. Duk ƙarshen wata in ka tai kasuwa, in za ka iya sau buhu biyu, wani ƙarshen wata kai mai albashi ko da za ka je sai ka ƙara za ka sai wannan buhu biyu, yanzu sai ka sai buhu ɗaya da rabi. Wani wata in ka zo sai ka sai buhu ɗaya da kwata. Kafin a yi wata 6 buhu ɗaya za ka iya saya da albashinka. Wannan yana cikin dalilan tauye ma'auni. Kuma kai ma ma'aikacin kana tauye ma'auni na lokaci, kana tauye ma'auni na aiki. Makadaiza yana tauye ma'auni, mai toye kosai tana tauye ma'auni. Manzo Allah ya ce kuma ba mutane 'yan kasuwa masu arziki ba za su hana zakka ba sai an hana saukar ruwan sama. In ba don dabbobi ba ko saukar da ruwan ma ba za a taɓa yi ba. Ya ce mutane ba za su kwance alkawarin Allah da manzo ba sai ya sauwaƙe ma maƙiyinsu a kansu. Maƙiyinku ya zo ya sauka a ƙasarku, kuke da arziki, shi ke tonawa yana azabta ku, kuma yana sponsor ana karkashe ku, bai ci gaba da ɗiba arzikin ku yana zuwa ƙasar waje da shi. Manzo Allah ya ce kuma ba za su daina hukunci, shugabanni ba za su daina hukunci da dokokin Allah ba sai Allah ya sanya rikici a tsakaninsu, jam'iyyu suna faɗa da junansu, shugabanni suna faɗa da junansu, kaji wannan ya tsallake wannan jam'iyya ya koma wannan, wannan ya zagi wannan, ya ci mutuncin wannan jam'iyyar da kai ma fenti baki jiya, gobe ka dawo ka ce ita ce jam'iyyar waliyan Allah. To wace bayyana alfasha da yawaitar datti ya kai halin da muke ciki a yau? Wani irin sabo ne ba a bayyanawa? Akwai bayyanawa da tafi abin da yake yanzu a YouTube da TikTok da Instagram da sauransu. Adadin mutane nawa ne suke kwana akan waɗannan bala'o'in?
Suna kallon su a akwatunan talabijin da wayoyin salularsu. Wata mata ma ta yi bacci amma mijinta yana kallon bala'i a waya gefen gado tare da ita. Ko tana ƙurya ɗaki yana falo. To duka wannan abin da ake so ya koya mana shine musulmi ya riƙa binciken kansa da kansa a koda yaushe don ya gano inda yake da gyara, kuma ya riƙa addu'a Allah ya nuna masa kuskuren kansa ya ba shi ikon gyarawa. Domin wani lokaci laifuka za su taran ma mutum, ana taimaka uquba akan su baka ma sani, saboda uquba iri-iri ce. Akwai wanda in Allah ya so ya sauka masa uquba ta lala yake masa. Allah ta'ala cewa ya walaqad arsalna ila umamin min qablik. Wannan aya tana cikin ayoyin da suka fi komai bani tsoro wallahi cikin Alqur'ani. A hakikani babu aya da ke firgita ni kamar ta. Tana cikin Suratul An'am daga 42 zuwa 43. Ina son kowa ya koma gida ya buɗe Qur'anin sa, ko bai iya fassara ba ya duba mai fassara ya yi la'akari da ayan nan da halin da muke ciki. Allah ya ce hakika mun aika zuwa ga al'ummomi gabaninka, amma sai muka sauka musu da matsi da wahala don su kankan da kansu. Karin farko kenan. Allah ce ina ma a ce sadda matsi ya zo sun kankan da kai ga Allah, walakin qasat qulub, amma abin da ya faru zukatansu sai suka bushe. Wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malu, shaytan ya ƙawata musu abin da suke aikatawa. Falamma nasu ma zukiru bihi, lokacin da suka manta da wa'azin da ake musu cewa laifinku ne yake ja muku, suka ki koma ga Allah, fatahna alaihim abwaaba kulli shay, sai muka buɗe musu kofofin komai na jin daɗi. Shikenan sai aka ɗauke musibar, sai aka shiga walwala, sai muka manta da Allah. Hatta idza farihu bima utu, har sai suna cikin murna da abin da aka ba su na ni'ima, akhadnahum baghtatan fa idza hum mublisun, fa quta dabirul qawmi alladhina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Kwatsam suna cikin jin daɗi da ni'ima, sai mu aukar da bala'i kansu, mu halaka su, sai ga su tsuru tsuru kamar yadda Malam Abubakar Gumi ya fassara wannan aya. Akwai wani zamanin lokaci a zamanin khalifancin Sayyidina Umar da aka girgizar ƙasa kusa da birnin Madina. Sayyidina Umar ya tara mutane ya huɗu ba, ya ce wallahi wannan girgizar ƙasa ba ta faru ba sai da wani zunubi, ko ni na aikata shi ko ku kuka aikata shi, kuma wallahi in aka ƙara yin ta ba zan ƙara zama da ku a Madina ba. Subhanallah. Wani irin zunubi ne sahabban annabi suka yi wanda ya cancanci a rubuta ƙasa da su, wanda mu a yau ba mu yin sa? Sallah ce ba su tsaidawa? Ko saƙon Allah ne suke bayyanawa? Ko bukukuwan sharholiya da raye-raye da sanya tufafi irin na arna ana takama da su? Allah da ya kyauta. Daga cikin manyan hanyoyin shaiɗan akwai sabawa da zunubi, har ya zama a daina jin damuwa a kansa. Shi sa ga Annabi sallallahu alaihi ya shirya da mu ga cewa in baka iya canza laifi to kar ka yadda ya canza ka. Sai ce mara aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisani, wa in lam yastati fa bi qalbi. In kana iya canza laifi da hannunka kai, in baka iya kai magana ai, in bai samu ba to kyamace shi da ranka, ka kare kanka daga ya canza ka. Kamar yadda muka ce uquba ba iri ɗaya bace. Idan ana magana uquba akan zunubi ko sabo, bai kamata kawai mu yi tunanin uquba ta bala'in talauci da matsi na rayuwa da kidnapping da banditry da sauransu ba. A'a, akwai ta uquba wadda ba mu ma lura da ita. Ita ce a jefa gafala da bushewar zuciya a cikinka, ta yadda za ka rasa duk wata alaƙa ta imani a cikin zuciyarka. Misali, ka zan baka da tausayi, ko baka jin haushin ayyukan zunubi da ke kewaye da kai, ko a cire maka jin daɗin ibada. Ba abin da baka so irin ka ji ana karatun Qur'ani. In ka tada sallah ka fara hamma, baka iya tsayuwar dare, ko baka iya, kana da arziki ba baka iya cirewa ka yi sadaka, kana da halin taimakon gajiyayye ko wanda ke cikin wahala, amma baka da ƙarfin yi. Wannan ukuba ce akan zunubanka. Ya Allah, ka azurta mu tuba, ka ganar da mu ayyukanmu, ka ba mu ikon gyara, kai mana ƙarshe mai kyau. Akwai tambaya muhimmiya a nan.
Kowace musiba ta sauka sakamakon zunubi ce? Eh, asali zunubi ke kawo musiba, amma kuma ba dukkan musibu ne dalilin zunubai ba, saboda akwai waɗanda Allah yake jarabta su jarabawa daga wurinsa. Kuma ma Allah yakan jarabci mutane ne gwargwadon matsayinsu. An tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wa yafi kowa game da jarrabawa? Sai ce annabawa, sannan mafi kusa, sannan mafi kusa. Kun ga misali, ba wani annabi a Alkur'ani sai ka ji wahalhalun da ya gamu da su. Don haka akwai musibar da jarabawa ce ta Allah, ba zunubin ka ba ne, amma Allah na so ɗaukaki darajar ka ne da ita. Ya ku ƴan uwana, da'ar Allah tana kusantar da wato mutum gare shi, sannan tana ba shi kwarjini da ɗaukaka a nan duniya, musamman idan ɗa'a ta haɗu da ilimi. Za ka ga labarin Ata ibn Abi Rabah, ɗan Afirka ne, ɗan Junubu Sudan ne, Janub abin nan Nuba, jibalin Nuba na Sudan. Kun san baƙaƙen 'yan Sudan ɗin wanda suke tilin-tilin, kuma sai Allah ya shi duk wata sifa ta muni a duniya ta taru tare da shi. Gashi baƙi ƙirin, gashi mai ido ɗaya, hannunsa ɗaya ya shanye, sannan yana da damammen hanci, gashi gurgu daga baya ya makance. Tare da haka, wa kana thiqatan faqihan aliman kathir alhadith wa intahat ilayhi alfatwa bi Makkah. Sai dai kamar ana aikin hajji shela ake yi cewa kada kowa ya fatawa, a tsawo ya zo aikin hajji. Don haka ba mai fatawa tunda a tsawo yana Makka. A lokacinsa, saboda kwarjininsa, Sulaiman bin Abdulmalik yana sarkin musulmi, ya zo wajensa tare da 'ya'yansa guda biyu masu jiran sarauta. Sai suka tara yana sallah. Ya je askarawa shigowar mutane, gashi a masallaci, ya tsawaita sallarsa sai da ya kare. Da ya kare sai zaman sa yana fuskantar alƙibla, ga sarki da yana jiransa. Ya fara lazimi. Can bayan wani lokaci ya ji muryarsu, sai ya nuni da su faɗi abin da ke tafe da su. Sarki ya fara tambaya ana ba shi amsa, amma fa shi malam yana kallon alƙibla, sarki yana kallon malam. Ana haka sai musu nuni da cewa su dakata haka su bashi ci gaba da laziminsa. Bayan sun fita, sarkin musulmi yake ce ma 'ya'yansa, wallahi ku tashi ku tsaye ku nemi ilimi, ku tashi ku nemi ilimi, ku kalli yadda muka tozarta gaban wannan bakin bawa saboda darajar iliminsa. A nan maka ɗin an yi wani malami mai suna Muhammad bin Abdurrahman Al-Auqas. Wada ne, karka ce gajere, karka ce guntu, wada. Wuyansa ya shige gaba ɗaya, sannan kafaɗunsa sun taso, yana da wani ɗan kusumbi. Akwai wata mata da ta taɓa je yana addu'a, Allahumma ati raqabati minan nar, ya Allah ka ɗiyauta wuyana daga wuta. Sai ta ce ina wuyan yake? Don ba shi da wuya gaba ɗaya, kansa ya shige. Amma a haka saboda ya yi ilimi, mahaifiyarsa tun yana yaro ta ce wallahi ta shiga ilimi, in ba ka ba za ka wulaƙanta a duniya. Sai da shekara 20 shine babban alƙali na garin Makka. Kuma in aka kawo masu husuma ko masu laifi a gabansa, har ɓari jikinsu yake saboda tsoronsa da kwarjininsa. Ya ku ‘yan uwa, waɗanne laifuffuka ne muka yi da za mu iya cewa su suka shigar da mu halin da muke ciki? Babu shakka muna da laifuka da yawa. ‘Yan kasuwanmu suna tauye ma'auni, al'ummarmu tana tozarta malamanta, malamanmu suna cin zarafin junansu, matanmu suna gulma, ‘yan siyasa muna zuwa wurin bokaye, bokaye na haifar da fasadi iri-iri. A wata jiha cikin jihohin arewa, ba daɗi a faɗi suna, akwai bokan da ya ce ma wani ɗan siyasa ya aji Alƙur'ani, kullum yake ci takarda ɗaya ya yi tsarkin kashi da ita har Alƙur'ani ya ƙare, shekara guda kenan don ya ci zaɓe. Akwai ɗan siyasa da ya faɗa min a wannan jiha ɗin cewa sun tai wurin boka neman sa'a, ya ce musu za a samu, amma fa sai an yi luwaɗi da yaro 70, kuma daban-daban wanda ba su wuce shekara 16 ba. Wanda ya yi lalata da gida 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 70 na al'umma, wani irin bala'i ne ba zai jawo ma al'umma ba? Talakawa suna zage shugabanni, Shugabanni suna sama da faɗi da haƙoƙin talaka. Muna haifuwar 'ya'ya muna sakin su akan titi. Muna nuna rashin tausayi ga masu rauni. Wasunmu suna kula matansu su bar iyayensu. Wasu na cin zalun matansu, suna tauye haƙoƙinsu. A kwanan nan akwai matar da ta shaida min ta kai wani hali na ha'ula'i. Dan uwanta ya ɗauke ta kai ta asibiti, mijin yana zuwa ya ce wallahi bai iya ɗauka na asibiti, a mai da ita gida, ya ɗauki paracetamol ya bata. Dan uwanta yake so ya ɗauki ne, amma saboda keta ba zai shi fa Allah ya ɗora ma nauyi. Alƙalanmu suna cin rashawa don su jinkirta hukunci. Wakilanmu a gwamnati suna ha'inci. ‘Yan jaridanmu sukan ɓoye labari ko su canza shi ko su bayyana labarin da wajibi ne a ɓoye shi don neman zaman lafiya da maslaha. Dukkanmu babu rasa wani nau'in cuta da ha'inci da zalunci iri-iri. To ana haka don me da Allah ba zai saukar da musiba ba? A lokacin da muka buge ga wa'annan zalunci zalunci iri-iri, mu kuma sai Allah ya jarabce mu da zalunci babba wanda ya kai ma kowa ko ina, kuma kusan babu mai maganinsa a hannunsa. Wannan shine zaluncin 'yan ta'adda masu bandit da kidnapping, wanda za su zo su halaka gari gaba ɗaya, su ƙone dukiya, su ƙone abinci, su kashe mutane, su tafi su. Da wani nau'i na bauta wanda Turawa sun yi ma kakanninmu shi, a zo a ɗauke ka a hanya, a shigar da kai daji, a yi tafiya mai tsananin nisan da hankali bai ko ɗauka. Tun daga nan wasu suke fara shiga trauma, su shiga wahala. A zaunar da mutane wurin da bai dace da rayuwar ɗan adam ba, yanayin da baka san yadda za ka kwatanta shi ba in kana magana aikin hankali. A zaunar da mutane inda babu ruwan sha mai kyau, babu abincin kirki, balai magani ga wanda bai da lafiya, sai duka mai tsanani, kamar yadda muka gani a bidiyon 'yan jirgin ƙasa, Allah ya kuɓutar da su gaba ɗaya. Akwai waɗanda ma suke hana ibada. Akwai dattijo da aka yi kidnapping a Sokoto, ɗan shekaru 70 da wani abu, ko kusan 70. Babban attajiri ne ɗan ƙasa, mutumin kirki. Tsawon kwanukan da ya wurin su ba su bari ya yi sallah ba. Akwai ɗan kasuwar da aka kama a Kano, yalo suke ba shi ƙwara guda kullum da leda fiya wata guda don kar ya mutu, har ran da aka fanshe shi. Sannan abin haushi da mamaki, wasu su kashe kuma su ci gaba da neman kuɗin fansa. Labarin Hanifa na Kano kawai ya isa. Shekaran jiya mun ji an yanke ma wannan ɗan ta'adda hukuncin kisa. Inda ana haka ana yanke hukuncin musamman a zartas, to babu shakka yana a samu sauƙi. Kuma wani abin da zai fi baka haushi, masu wannan ta'addancin fa in an yi hira da su za su ce kamar musulmi ne. Shekaran jiya na ji El-Hikaya yana fira da wani, ya ce wai don Allah kuna sallah? Ya ce kai, kuma muna da masallacin salawatul khamsi, muna da masallacin juma'a, duk abin da kuke yi muna yi. Akwai wanda aka yi fira da shi sun yi garkuwa da 'yan matan sakandare. Sai ɗan jarida ya ce, to wai kai baka jin tausayi a zuciyarka? Abin mamaki sai magana ta ili. Kusa abin da ya ce, ya ce ai ka san an ce in kai zunubi za a ɗiga maka baƙi ga zuciyarka. In ka sake yin wani, akwai mu ɗiga maka baƙi a zuciyarka. Haka haka sai zuciyar ta yi baƙi ƙirin. Ya ce to wallahi haka zuciyar mu take, tausan kowa ba ma ji yanzu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ba kidnapping kawai ne matsalar mu ba, matsalolin mu suna da yawa a ƙasar nan, kuma dukkan mu mun san su. Amma dai muna so mu fahimci cewa suna da alaƙa da abin da muke ciki. To ana nuna mini lokaci, ina mafita? Mafita ita ce mu koma ga Allah, mu gyara kanmu, mu yi wa Allah alƙawarin gyara. Kowa ya tuna inda yake zalunci ga kansa ko ga waninsa ya sha ɗamarar gyarawa. Na biyu, mu dage ga addu'a muna roƙon Allah, domin ba abin da ya gagari Ubangiji. An yi lokacin da in aka ce maka za a daina tashin bam a Najeriya sai ka ɗauka ba zai yi ba. A yau fa ya zama tarihi. To duk bala'in da ya zo, Allah yana da hanyar ɗauke shi, mu ci gaba da roƙon Allah. Na uku, mu riƙa sadaka. Sadaka tana maganin musiba.
Musamman wasu waɗanda suke cikin wani yanayi da wani hali. A wani taro da aka yi baya, na ba da labarin wata mai Allah ko ɗab. Wallahi shekaran jiya sai gashi na ga irinta. Mai labarin Allah ko ɗab, shugaba ya ji shiga bakina ba sau guda ba. A zamanin Sarki Musulmi Abubakar ne a Sokoto aka fito roƙon ruwa, fari ya tsananta. Sai wani zo ya tsegumta ba Sarki Musulmi, ce Allah ya taimake ka, ga wata can tana Allah ko ɗab. Ma'ana Allah ko ɗigo ɗaya na ruwa kakka saukar. Sarki Musulmi ce aje a dubo. Ta ce to ashe mahaukaciya ce. Ta ce idan Allah ya yi ruwa ni in shiga ina? Sarki Musulmi ce aje a mata bukka. Ana gamawa hadari na kan kama, ruwa na sauka. To shekaran jiya na je wani wuri a Sokoto, na tarar da wata mata mai marayu da yawa tsibbace a cikin daji. Ta samu fili, ma'aikacinta asalin shi, mijinta asalin shi kafin ya rasu mai gadi, dan kuɗin fensho da aka bashi ta sayi filin, amma bata iya kewaye filin ba. Sai ta yi wani gini, bango biyu na bulo, biyu na kwano, saman aka rufe, amma saman yana ruwa. Ta auri wani namiji har ta haifi 'ya'ya biyu da shi, shi kuma marar lafiya ne, bai iya aikin komai. Ita kuma yau tana aikin tsafta a wata asibiti. A yau ita kuma wata su 4 babu albashi. Ga sauro ko ina, ina mata maganar maganin sauro, wallahi maganar da ta mini sai da girgiza. Ban iya bacci ba a wannan dare. Alhamdulillah mun aza harsashin gininta wannan ranar Alhamis ta shekaran jiya, wacce yau kwana 9 kenan. Ma mun aza harsashin gina mata ciki da falo da toilet da kitchen in Allah ya so, kuma za mu kewaye mata wannan filin bi iznillahi ta'ala. So abin da ke so in ce, mu yawaita sadaka ko barin wasu cikin wahala yana isa Allah tabaraka ta'ala ya saukar da musiba gare mu. Daga ƙarshe mu yi amfani da duk damar da muke da ita ta samar da shugabanci na gari a kowace jiha, kowace gunduma, kowace mazaɓa da kuma mataki na ƙasa. Masu da'awa su ci gaba da harkokin da'awa kamar yadda Women in Da'awa take yi. Mu ƙarfafi kafa hukumomin Hisba a jihohinmu domin rage yawan ɓannar da ake bayyanawa wadda take jawo saƙon Allah. Sannan daga ƙarshe mu tsaye da sallah. Tsaye da sallah na cikin abin da ke maganin musiba, kamar yadda zo daga Ibn Abbas a tafsir Ibn Kasir, inda Allah ta'ala ke cewa ya ayyuhal ladina amanu ista'inu bis sabri was salati, da kuma inda Allah ke cewa auhayna ila Musa wa akhihi an tabawwa'a liqaumikuma bi Misra buyutan waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimus salata wa bashshiril mu'minin. Ya Allah ka saukar da aminci gare mu, Allah ka yi mana albarka. Wannan taro Allah ka sa a watse shi lafiya, ka sa manufarsa ta tabbata, sannan ka ƙara mana himma wajen isar da saƙonka, ka ba mu himma wajen yin da'arka, ka ba mu ikon guje masaɓonka, ka saukar da ni'ima a Najeriya, ka kawar da fitina da bala'i da musiba daga gare mu. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu.